Alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Gabasawa, ya mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma, hakimai, da jama'a duka da suke nan wannan wuri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai kamar yadda aka faɗa, mun zo ziyara ne ta ganewa idanunmu irin ci gaba ko kuma irin yadda wannan gidan ruwa yake gudanar da aiki. Kamar yadda duk aka sani, yanzu zamani Allah ya kawo mu. Duka waɗanda suka samu dama suke fita maƙwabtanmu waɗansu ƙasashen, lalle za su ga cewa babu inda gwamnati take da ma'aikata ta ba da ruwan sha. Dukkan ƙasar da suka ci gaba, in ka je za ka ga jama'a ne suke gudanar da matatun ruwa da kansu. In na ce jama'a, ina nufin 'yan kasuwa tare da haɗin kan mutanen gari, domin abin nasu ne. Wannan matatan ruwa ko waɗanda suke amfana da wannan matatan ruwa, abin da gwamnati za ta yi duka ta yi mana. Illa ya rage ruwanmu, mu riƙe wannan abu. Waɗanda suka zo za su gudanar da wannan abu, ba su haɗin kai, mu haɗa hannu da hannu da mu da su domin mu ci gaba da amfana da wannan babban aiki. Kamar yadda su waɗanda Allah ya ɗora musu amana, domin amana ce Allah ya ba ku ta gudanar da wannan wuri domin a ba jama'a ruwan sha tsaftatacce kuma ingantacce. Amana ce Allah ya ɗora muku. To ya zama wajibi jama'anmu duka da suke wannan wuri mu haɗa kai da su domin su sauke wannan amana, mu kuma mu ji daɗin rayuwa, domin babu rayuwa mai kyau in babu ruwan sha. Haɗin kai ta kowace fuska, kamar yadda aka faɗa, wannan kaya namu ne. Idan muka bari ya lalace, kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Yau abu za a saka ko za a je a siya, gobe an koma wataƙila ba za a iya sayan sa ba. Na tabbatar yanzu wannan matatan ruwa, in yanzu aka ce za a yi ta, saboda halin da ake ciki, to babu wanda ya san lokacin ma da za a gama. Muna ba da shawara, lalle mu haɗa kai domin mu riƙe wannan abu, mu taimaka masu wanda Allah ya ba amanar gudanar da wannan wuri domin mu ci gajiyar wannan wuri sosai da sosai. Kamar yadda shugaban gidan ruwa ya faɗa, mun je mun ga duka jama'a suna ta harkar noma wanda haka ake so, kuma duk ga rijiyoyi a cikin gonaki. Kuma ya kamata lalle masu gonakin nan su tabbatar sun kula da dukkan kayayyaki da za a ajiye a gonakinsu, domin ba zai yiwu a ce su tashi ba, kamar yadda na gani. Domin sun tashi ina za su je? Amma lallai, lallai a zauna da su, a san masu gonakin nan, a san kowanne irin gudunmuwar da yake bayarwa, su riƙa sa ido saboda ɓata gari, babu inda ba ɓata gari. Amma lallai a sa ido, kuma su ma su tabbatar amana ce a wurinsu. Kuma ina sake jawo hankalinmu duka, in Allah ya sa wannan gidan ruwa ya ci gaba da aiki, to duk wanda yake samun gidan ruwa ya zama wajibi ya biya kuɗin ruwa. Domin idan ba a biya kuɗin ruwa ba, ba za a iya gudanar da shi ba.
Ya sa muka ce wannan gidan ruwa namu ne. Ɗan abin da ake bayarwa, idan aka kwatanta mahimmanci da amfanin ruwa, za a ga cewa ba komai ba ne. Saboda haka ya zama wajibi in dai jama'a suna samun ruwa a biya kuɗin ruwa. Su kuma wanda Allah ya ɗora wannan nauyi da amana, ya zama wajibi a ba da ruwan sha tsaftatacce kuma ingantacce. In Allah ya yarda za mu samu lokaci wataran mu sake zuwa wajen wannan matatar ruwa domin mu ga irin ci gaban da aka samu. Muna fata wannan matatar ruwa Allah ya mata albarka. Muna fata daga wannan karan, in Allah ya yarda, matsalar ruwan sha a wannan yanki ta yanke kenan. Kuma mun biyo mun ga yadda hanya take. Lalle ga ɗan majalisar jiha, ga shugaban ƙaramar hukuma, ga hakimi, lalle za mu haɗa hannu da ƙarfe mu ga cewa an yi wani abu a hanyar nan. Domin da muka zo, wataƙila da damana ne ma abubuwan za su zo, ba za mu ji daɗin zuwan sosai ba. Ita hanya ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan more rayuwa. Haka muna kira ga shi ɗan majalisa musamman, ko da yake wannan shekarar dai ana ganin ta fice ta kasafin kuɗi, amma ba mu sani ba ma ko tana ciki. Amma muna roƙon shi ɗan majalisa, lalle wannan hanya a tabbatar cewa baɗi yanzu in za a zo nan, to ana bacci ma za a zo in Allah ya yarda. Kuma jama'a, muna sake jawo hankalinku, ba ma wannan matatan ruwa ba, dukan kayan da gwamnati ta samar kaya naku ne. Lalle a sa ido, a sa ido domin mu muke cin amfaninsa. Dukkan abin da gwamnati ta samar ya zama namu, mu riƙe shi da kyau, domin in ya kuɓuce ba mu san lokacin da zai dawo ba.
Ran sarki ya daɗe.
Muna wa jama'a duka godiya. Muna godiya ga su masu gudanar da wannan gidan ruwa saboda irin alƙawurkan da suka yi da za su kawo wannan matatan ruwa. Muna wa jama'a duka godiya da suka zo wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.